Wata magana, wata magana, wata magana. Ha! Mai abun mamaki, mai abun mamaki. Rara, Yusuf babban yaro, babban yaro. Wata magana nake ji abun kamar wasa. Rarara ya ce wata ni ya sauka ya bar wasa. Wai kuma an tsaya fa har ana yin sa'insa? Waye shi da za ku tsaya har kuna sa'insa? Ku kamo sa ku buga kansa ku fige sa. Na ga ai ba kowa ba ne shi a ƙasar ko da za ya ce wai shugaban ƙasa ya sauka. Kai, wannan takaici yayi yawa. Ni abun ya dame ni fa har yayi yawa. Kana mawaƙi ka ce zaka sauke shugaba? Me kake takama da shi na sauke shugaba? Kuɗin da ka samu a harkar waƙar ka su kake tunani zaka sauke mun shugaba? To buɗe kunnen ka da kyau ka ji ni Rara. Wannan abun da ka ga Allah ne ya tsara. Duk abun da zaka yi ka je yanzu ka fara. Mu dai mun riƙe Allah, mun riƙe tabara. Saboda mu yanzu ko dole ne mu sara. Tchiani yayi aiki mai kyau, dole mu sara. Maganganun da kai ka je kai kafara. Na ce kai kafara. Maganganun da kai na ce kai kafara. Na ce kai kafara. Ka ce an kawo bokaye a cikin ƙasa. Na ga duk ɗan ƙasa yana da incin ƙasa. Dole ne su fito su nemi incin ƙasa. Ku tambaye su, su ne sun ka kawo kansu. Ba wai zuwa gunsu aka yi aka kira su. Amma da an tada magana sai ku ce wai an je an kira bokaye an bar malamai. Har ka fito kana ikirari cewa wai in Tchiani bai sauka ba, ba za ka bari ba. Kai, wata magana mai abun mamaki, mai abun mamaki. Na ce fa mai abun mamaki. Wai ka ce ya ce wa mutanen Nijar duka su yafe mai abin da duka ya yi musu. Sannan ya fito ya ce wa mutan Najeriya su ma su haƙuri da abin da duk ya musu. Yanzu to shi Tchiani wani laifi ne ya yi da ake neman sa don ya ba da haƙuri? Kuma a rasa wa zai sa ya ba da haƙuri sai mawaƙi Rarara wanda ba ɗan ƙasa? Kai, wata magana mai abun mamaki, mai abun mamaki, wata magana mai abun mamaki, mai abun mamaki. Kai, ka kama kanka don Allah ka yi zamanka. Bana so na fara waƙa ina zagin ka, saboda ka muna abun da za mu ƙi ka. Duk mai kishin ƙasarsa dole ne ya ƙi ka, saboda kayan abun da dai za a ƙi ka. Muna jan hankalinka da fa tunaninka, ka fita da duk abun da fa ba ruwanka, abun da duk ba ruwanka.